So mugun wasa kashi na biyu da biyu, wato 22, na kusa da na ƙarshe ko kuma na ƙarshe. To ban sani ba dai kam. Amma ga mu nan a cikin littafin mu mai taken So mugun wasa kashi na 22. Kaka faɗa take yi babu ji babu gani ba kaɗan ba, domin Haidar ya ce zai yi wata 3 ne, don haka gashi ya falfala ya tafi yanzu watansa 5 babu gani. Ta ce duk abin da yake yi ya tattara ya dawo haka. Kaka ta ce hauka ne wannan, har neman kuɗi ya fi iyalinka ne? Tambayar da take mishi kenan. Wani irin kuɗi, me za ka yi da kuɗi ne a duniyan nan? Haƙuri ya bata tare da alƙawarin ƙarshen wata zai dawo. Ta ce ban yarda ba wallahi, duk abin da kake a satin nan ka dawo. To shi kenan. Sam dai jin Haidar zai dawo ne gabaki ɗaya ta bi ta birkice, don ta tuno da takardar da ya bata nan gabanta sai faɗuwa yake. Su kaka 'yan duniyan tsofaffi. Da kanta ta kira Haidar ta faɗa mishi Samha za ta je ta wanke kai, ta yi kitso, ta yi ƙunshi. Dariya Haidar ya yi tare da cewa ki faɗa mata mana. Kaka ta ce na faɗa mata ba ta ganewa. Murmushi kawai na jin daɗi Haidar ya yi, sannan ya ce to a bata wayar ɗin. Miƙa mata waya kaka ta yi tare da cewa Haidar gashi yana magana. Amsa ta yi sun da suka gaisa, ya ce kin ji abin da kaka ta ce? Ta ce a'a. Murmushi Haidar ya tare da cewa ta ce wai in ce miki ki je ki wanke kai, ki yi kitso, ki yi ƙunshi. Taɓe baki ta yi tare da cewa kai ɗin kana so ne? Ta ce ni duk ɗaya ne, idan kin yi yayi, idan baki yi ba duka yayi. To shikenan, tun da haka ne zan sa a wanke mini rabin ƙafa na, kana ɗaya rabin na bar shi da datti. Zan yi ma abu ɗaya a ƙafa ɗaya, zan yi ƙunshi a ƙafa ɗaya, zan bar ƙafa ɗaya babu ƙunshi. Hakan yayi? Dariya kawai ya haɗe da jinjina kansa ya ce hakan ma yayi. Ta ce to da kyau. Haidar ya ce ki zama lafiya, zan yi sallah. Sama ta ce to da Allah wai me ka rubuta a cikin takardar da ka bani da zaka tafi ne? Haidar ya ce baki duba ba ne? Ya yi magana da mamaki. Ta ce eh. Haidar ya ce ikon Allah, to me yasa? Ta ce kawai dai haka kawai. Tabe baki ya tare da jinjina kansa ya ce to cewa ne sai an jima. Yana faɗin haka ya kashe wayarsa. Ajiye wayar ta yi haɗi da rufe idonta cikin baccin da take ji. Kaka ta ce take mata magana cikin harshenta da bata iya Hausa sosai ba cewa ki tashi min, ki tashi min jiki, ki tashi min jiki, zan je in yi sallah. Sama bata yi magana ba, ta sauka daga jikin kaka ta gyara kwanciyar ta saman gado ta ci gaba da baccinta. Gyara kwanciya kawai ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi, amma fa ba baccin take yi ba, tana jin ta cikin wani irin yanayi ne kawai. Wai ba na ce kada ki sake zuwa mini da wannan, ba na ce kada ki sake zuwa min da wannan uniform ɗin ba. Kallon kanta kawai ta yi, sannan ta kalli Haidar. Murmushi ta yi tare da cewa ba uniform ba ne. Haidar ya ce zo nan, nan ba class kika zo ba? Ta ce ai na ga gida gida ne kuma ba makaranta ba ne. Waye ya faɗa miki bayan ga kinan kin zo aji ɗaukar darasi? Gidan nan makarantanki ne, ɗaki na shine ajin karatunki, shine ajinki, karatu na kuma shine darasinki. Sakamako kuma zai fito insha Allah ba da jimawa ba. Hauro gado mu fara. Daidai lokacin ya kalli agogon da ke makale a jikin bango ya ci gaba da cewa lokaci na tafiya fa, domin period ɗin karatu ya kusa shuɗewa. Tana bacci tana neman, wai tana cikin bacci ne tana ƙoƙarin bacci tana jin wannan tunani yana hawo mata, hawowa hawowa. Samha, wai wannan mene ne? In ji kaka ta faɗa tare da taɓa ta da take neman faɗowa daga saman gado. Da sauri Samha ta buɗe idonta ta sauke kan kaka. Kaka ta ce ki gyara. Ɗan gajeren tsaki ta yi tare da turo baki ta harari kaka don ta ji haushi da ta tashe ta. Bata ga yadda mafarkin nan zai ƙare ba. Ɗaukar wayanta ta yi ta fice daga ɗaki tana gunguni. Ɗakin Haidar ta tafi ta je ta kwanta kawai abinta ta yi ta faman kiran Haidar. Yana zaune saman abin sallah yana karatun Ƙur'ani ne, yana ganin kiran wayar Samha. Kallo ɗaya ma wayar ya maida hankalinsa ga karatunsa. Ta ci gaba da kiransa ba ji ba gani, amma yana karatu sai samsam bai ɗauka ba. Hakura ta yi da kiran ɗin, wayar na ajiye gefe guda, ta ci gaba da baccinta, inda Haidar sai da ya gama abin da yake yi sannan ya kira Samha. Ita ɗin ma ta basar da shi wai ta yi fushi. Cikin nan wani zuciyar banza yake ƙara sa mata, yanzu nan sai kaga ta yi fushi akan abin da bai kai ya kawo ba. Shi ma kuwa bai ƙara kira ba. A ka'idarsa idan ya kira mutum sau ɗaya har ta tsinke bai ɗauka ba to ba zai ƙara kira ba, amma ita sam sai ta kira mutum sau uku. Ganin Haidar bai sake kira ba ne yasa ta kashe wayar ta baki ɗaya ta ci gaba da baccinta. Yau dai a wannan ranar, a ranar Haidar zai dawo, amma bata sani ba don tun da ta kashe wayarta.
Har yanzu bata sake buɗewa ba, don haka ne da Zulai kawai suke ta hidimomi da kaka. Ita kuwa sai da ta kwanta a wurin ta tashi ta kwanta a nan ta koma can, sai ɓacin rai take yi wadda ita kanta bata san abin da ya assasa mata shi ba. A haka dai kawai suka gama komai, amma Samha tana nan a zaune a falo tana bin su da kallo. A haka dai idan ta gaji da zama ta tashi ta koma ɗaki. Tana zuwa ta yi wanka, ta sa riga da zani na atamfa, ta sa hijabi, ta zo ƙasa ta ci kuɗin zogalenta. Tana gamawa ta koma kan kujera ta kwanta. A nan kaka ta barta ta yi ɗaki don gabatar da sallar la'asar. Ita ma Zulai abinci ta ci ta nufi BQ. An ganin kowa ya watse ne sa ta ƙara gyara kwanciyarta don ci gaba da sararawa a cikin baccinta. So mugun wasa. Mai dambu. Cikin bacci ne Sama ta ji dirin motocin Haidar, ta buɗe ido wuki-wuki tare da baza kunnuwa tana jin a fili ne ko kuma a bacci ne. Har yanzu motocin ba su gama shigowa ba, don haka da wuri ta miƙe ta matsa windo ta leƙa. Haidar ne ta hango ya a tsaye yana waya. Matsa fuskanta ta yi tare da rufe idanunta ta sake buɗewa, a tunaninta bacci take yi, lallai ido biyu ne da gaske Haidar ne. Murmushi ta yi irin mai fitar da numfashin nan kamar wadda ya yi gudu ya gaji. A fili ta ce lallai Haidar ya iya bazata. Ta yi magana cikin farin ciki tana faɗaɗa murmushinta, riƙe bakinta ta yi, jin daɗi ta yi sosai wadda har da siririyan ƙara ta yi mara sauti, sannan ta yi hanyar fita da sauri. Har yanzu Haidar yana tsaye inda ta hango shi yana waya. Da gudu na ‘yan gayo mai nutsuwa tattare da ɗaukar hankali ta yi wurin shi, yana ganin ta ta taho ya fara tahowa. Ya baro cikin mutanen ne amma har yanzu wayar yake yi. Samha tana isa wurin Haidar ta rungume shi tare da cewa wallahi ka iya bazata, shine ba za ka faɗa min za ka dawo ba sai kawai ka kama hanya ka yi tahowarka abinka. Ta ƙarisa tana magana da ‘yar dariya. Yana an ɗora hannunsa saman cikinta ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa, shi kuma yana tallafo ta ne hannu ɗaya ko yana waya a kunnensa yana riƙe da waya. Kallon Samha Haidar ya yi tare da zaro ido, ya buɗe baki alamar mamaki yana kallon cikin Samha. Ba ta fuska Samha ta yi tare da ƙara gyara hijabin jikinta. Murmushi Haidar ya yi haɗi da riƙo kafaɗanta suka tafi zuwa falo. Sai kallon Haidar take yi domin kuwa ta gan shi baki ɗaya ya canza kamar an sauya mata shine. Gashi ya zuge cikin ƙananan kayan da suka yi matuƙar yi mishi kyau. Kyakkyawan fatarsa ta bayyana. Sai da suka shigo ciki sannan Haidar ya gama wayansa. Ya zauna a kan kujera tare da ƙara jawo ta jikinsa ya ce wai ke tsaya mana jira. Haka karatun ya koma ne? Yana tambayar ta yana kallon ta, ya kai hannunsa ya shafo cikinta. Tsaki ta yi tare da kai masa ɗan dukan wasa a kafaɗa ta tashi. Dariya Haidar ya tashi ya bi bayanta yana cewa zo ki faɗa mini in ji mana. Ba su gama haurawa ba kaka ta fito daga ɗaki. Murmushi Haidar ya matsa kusa da kaka tare da dubanta, ya ɗan durƙusar da kai ƙasa ya duka daidai ƙafafuwanta ya dafa yana magana cikin yaren su. Murmushi ta yi tare da dafa kansa. Cikin yare ita ma take magana kamar yadda ya yi, amma dai da alama addu'a take masa tunda Haidar ɗin yana amsawa da amin. Bayan ta gama addu'a ne ta yi wa Haidar magana da murmushi. Dariya ya yi tare da kallon Samha ya ce wai da gaske? Samha ta ce menene? Murmushi ya yi tare da miƙewa tsaye ya ja ta suka wuce ciki. Kaka ta bi su da kallo ba tare da ta ce komai ba. Yanayin fuskanta ya nuna tana cikin farin ciki yau. Dafa ɗakin Haidar suka shiga. Sai da suka gama komai ya samu Samha da take jikinsa ya matse cikin gefen gado ya ajiye wayarsa, ya matsa ya ajiye, sannan ya cire hularsa. Ita kuma ta Sama ta shige toilet ta haɗa masa ruwan wanka fuskarta da bakinta ta dawo inda Haidar ya shigo da tawul a hannunsa da alama wanka zai. Da sauri ta fito ganin ya fara cire kayan jikinsa. Tana fitowa ta dawo falo gun kaka. Daga kaka har Samha babu wanda ya magana tunda kowa baya fahimtar maganan kowa. Tashi ce za ta koma ɗaki. Da sauri Samha ta tashi ta bi bayan kaka. Tare suka tafi ɗaki. Bayan sun shiga ne kaka ta fara hawa gado ta kwanta, ita ma kawai ta hau ta kwanta a jikinta, don haka kaka ta koya mata. Haidar kuwa bayan ya fito daga wanka wayar sai ɗauka ya kira kaka. Bayan ta ɗauka ne ya ce a turo mishi Sama don shi bai ɗauka tafiya ta ba. Kaka ta ce to, sannan ta kashe waya. Kallon ta ta yi ta ce Haidar ki je. Haka kawai ta faɗa wa Samha. Samha ba ta yi magana ba ta sauka daga gado ta nufi ɗakin Haidar. A bakin kofan falo suka haɗu yana fitowa inda ta ce gani, ba tare da ya kalle ta ba ya ce ina kika tafi ne kam? Ya ci gaba da tafiya yana gyara agogon hannunsa. Ta biyo bayan shi tana cewa na je ɗaki ne. Ina za ka je yanzu kuma daga dawowanka? Zan je mitin ne. Samha ta ce wani irin mitin kuma daga dawowanka? Bai ba ta amsa ba ya ci gaba da tafiya inda yake ba tare da ya mata wani abu ba, yake nuna mata zai dawo da wuri. Sauka ƙasa yana ƙarisa mata magana, nan ta tsaya tana hango shi har ya fice.
Allah sarki, ta buƙaci su kasance, amma ya za ta yi? Ɓata fuska kawai ta yi a bayyane ta ce, don Allah wani irin meeting ne kuma? Mutum daga dawowa daga tafiya ko abinci ba a bar shi ya ci ba, wai ya kama tafiya meeting. Sai da ta gama jin nazarinta da ɓacin ranta ta juya ɗaki ta je toilet ta yi wanka, ita ma haɗe da ɗauro alwala. Sai sallar magariba tana zaune har aka yi sallar isha'i. Haidar bai dawo ba sai ƙarfe 12:07 na dare. Don haka ta baya ya shigo gidan ya yi ɗakinsa. A lokacin da ya dawo kuwa kowa ya yi bacci, shi ma ya tafi domin hutawa. Da safiya kuwa bayan ya dawo daga sallah ya je ɗakinta. Kaka ne take zaune kan abin sallah, ta jingina da jikin gado, ta miƙe ƙafafunta tana gyangyaɗi. Sama kuwa na kwance a kan ƙafarta tana bacci. Dukawa kawai ya yi daidai idon kaka, ya kai hannunsa ya ɗan giggice da shi, amma kaka bata buɗe ba. A hankali Haidar ya tsugunna daidai sama ya riƙe mata baki kamar yadda ake yi wa 'yan firamare idan sun ishi malamai da surutu a ce kowa ya kama bakinsa. Haka yi wa Samha. Da sauri ta buɗe idanunta. Abin da ya sa kuma bata yi magana ba saboda Haidar ya riƙe bakin ne. Kansa da idanuwansa ya mata nuni da ta tashi, shiru kawai kada ta yi magana. Ɗaya hannunsa ya yi mata nuni da ta taso. Girgiza kai ta yi alamar a'a. Hararan ta yi tare da jinjina kansa. Hannunsa ya sa aljihu ya ciro wani abu fari. Da sauri ta ɗaga masa hannu za ta tashi. Miƙewa Haidar ya yi ba tare da ya yi magana ba. A hankali ya ce, to taho mu je. Ta bi bayansa. Fitar su ne ya sa kaka dabo da ido haɗi da murmushi. Ashe tun shigowar shi tana ganin shi ta basar ne kawai. Ganin hakan ne yasa ko gaisuwan ma ba a yi ba. A ɗakin Haidar suna zuwa kuwa ya haɗa hannuwanta ɗaya cikin ɗayan kamar yadda ya ɗaga hannun sama kamar yana miƙa. Kallon Samha ya yi tare da cewa, oyoyo oyoyo. Murmushi kawai Samhan ɗin ta yi tare da shigewa cikin jikin Haidar tana riƙe shi, sai da ya tabbatar ta shigo sosai sannan ya sake hannunsa ya riƙe ta. Murmushi ta yi tare da cewa, murmushi ya kai tare da cewa, kin san kaka idon ta biyu ko? Ta ce, da gaske? Ya ce, da gaske mana, na ga wani sai fiki fiki da ido take yi, ni ma kamar ban gani ba ne kawai na turo baki. Samha tare da cewa, kuma wato ka san idon ta biyu shine ka ce mini na taho. Murmushi kawai yayi daidai lokacin da yake sakinta daga riƙon da ya mata. To ni ina ruwana in ma idon ta biyu. Jan hannunta ya suka matsa jikin gado, ya zauna gefen gado sannan ya zaunar da ita. Yana riƙe da gefen kafaɗarta da ɗayan hannunsa sannan ya kama ɗayan hannun nashi ya gangaro zuwa cikin da suka kwanta tare. Ya ce, oh, har yanzu hannunsa yana saman cikinta dan gani kawai yake al'ajabi ne ba kaɗan ba wai a ce Samha tana da ciki. Murmushi Haidar ya yi ba tare da ya kalle ta bai sai daɗi nake ji kin yi ciki, na san har abada Samha ta zama wata Haidar kenan. Murmushi ta yi tare da kauda kanta, ta kauda maganar ta hanyar cewa, don Allah me ka rubuta a cikin takardar nan ne? Ta ce, ina kika ajiye takardar ne? Ta ce, a ɗaki na. Daidai lokacin da yake ɗaukan wayarsa da ke ƙara ya ce mata, maza je ki ɗauko ki kawo. In ta ce to. In ta sauko daga gadon da sauri ta fita, shi kuma ya fara waya. Ba da dadewa ba ta dawo da takardan a hannunta. Har yanzu dai bai gama wayar da yake ba. Ta zauna tana jira ya gama wayar ɗin. Kamar yanzu aka fara. Tun Samha tana zama na marmari ta fara gajiya har ta kwanta. A hankali ya jawo ta jikinsa ya riƙe ta yana ci gaba da wayansa. Baki ta yi kawai domin wayar ya fara kufular da ita. Turo baki ta yi tare da neman sauka daga gadon don har ta fara shaƙa. Riƙo ta yi inda ya sake kwantar da ita daga jikinta ya sa ta tsakiyar ƙafafunsa ya ci gaba da waya. Kallonsa kawai ta yi da murmushi tare da nuna mata. Kallon ta yi da murmushi kai tare da mata alamun ta yi haƙuri da hannu. Ita kuwa Samha ba ta da wani wahalar hayaƙa, dan abu kaɗan ne yanzu zaka ga ya ɓata mata rai. Haƙuri Haidar ya ci gaba da bata. Ganin wayar ba zai ƙare ba ne yasa ta fara baccin dole. Ganin ta yi bacci ne yasa Haidar ya ɗaga ta daga riƙon da ya mata, ya tashi ya koma falo ya ci gaba da waya. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana waya. Bayan ya gama ne ya kalli agogo ga ƙarfe 8:15. Kallon Zulai yayi da take ta goge-goge wadda ta gaishe shi tun ɗazu bai amsa ba. Zulai kuwa ganin Haidar ya gama waya ne yasa ta sake durƙusawa ta gaida shi. Ya ɗaga kanshi alamar amsa gaisuwar tare da ƙara binta da kallo. Kallo ne mai nuni da a ina ya santa. Ganin Haidar ya kafe ta da idanuwa masu sa mutum ta zo tashin hankali ne yasa ta miƙe ta nufi kicin. Har yanzu dai kallon ta yake. Zulai na shiga kicin ta yi ajiyar zuciya tare da goge zufan da ya zufo mata ya keto mata kai. Ta san duk shigar da ta yi sai Haidar ya gane ta domin wayo ne da shi kamar menene. Ta goge hawayen idonta tare da haɗiyan yawun wahala. Yau dai kan ta san kashinta ya bushe. Sai da ta shige Haidar ya murmushi na gefen baki, haƙoransa suka fito inda ya miƙe tare da ficewa daga falo. Samha tana can tana bacci. Bayan ta tashi ne ta yi toilet ta yi wanka tare da Yin duk abin da za ta yi. Tunani barkatai a zuciyarta. Lallai Haidar ya rena mata wayo, shine zai tashi ya tafiyar sa ya barta. Lallai kuwa ya masa kyau. Tana fita daga wanka ɗakinta ta zo ta shirya, inda ta ga kaka a tsaye da jaka a hannu, da alama tafiya za ta yi. Kallonta ta yi amma ba ta yi magana ba, ta wuce ta madubi ta fara shafa mai. Haidar ne ya shigo da sallama. Bayan sun gaisa ne kaka ta suka ci gaba da magana da yaren su. Sun gama sannan Haidar ya matsa kusa su Samha ya ce, "Kaka za ta tafi." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba." Daidai lokacin da yake zama kan gefen gado ta ce, "Ka ba ta haƙuri mana." Murmushi Haidar ya tare da faɗa wa kaka cikin yaren su, "Kin ji Samha ta ce ki yi haƙuri ki zauna, tana son zama da ke." Tsaki kaka ta ce, "Ba zan zauna ba, na yi ta takura muku." Dariya Haidar ya yi, sannan har beauty point ɗinsa suka lotsa. Kallon sama ya ce, "Wai ki zo." Ya ce, "Zo ki ji." Ta ƙarisa magana cikin dariya irin mai ƙware mutum tare da ɗan dafo ƙirjinsa. Kallon Samha kawai ta mika hannunsa har yanzu murmushi yake. Kusa da shi ta matso, ɗan tallafo mata ƙugu yayi yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Wai kaka in ta ce ta takura mana shine yasa za ta tafi." Dafa kafaɗar Haidar ta yi tare da ɗago ido haɗi da ɗora gashinta a saman nasa. Ta ce, "Don Allah kada ta tafi, mu yi zaman mu tare dukanmu, tun da dai kaga a gidan tan babu kowa sai masu aiki. Duka dukan mu mu huɗu ne za mu zauna a nan baki ɗaya." Da sanyin murya Haidar ya ce, "Za ta zauna dama, ki bar ta, kar ma ki sake magana. Duk za mu yi haka, mu yi mata shiru, za ki ga ba za ta tafi ba." Kaka ce ta yi magana. Ita dama Samha ba jin yaren take ba, don haka Haidar ne kawai yake ji, bai mata magana ba. Miƙewa ta yi haɗi da jan hannun Samha suka bar ɗaki. Miƙewa ya kai suka bar ɗakin ɗin. Duk maganan da kaka take, Haidar bai saurare ta ba bare ya bata amsa. Ganin bai yi magana ba ne yasa kawai ya yi fitarsa, yasa ta haƙura ta ajiye gyalen ta haɗi da ajiye jakar hannunta tana tagumi. Ta fara tsegumi da mita. Haidar da Samha ne suka je falo, wai suka je kan gado, banda dariya ba abin da suke yi. Haidar ya ce, "Kin ji abin da ta ce ne?" Ta ce, "Ya za a yi na ji tunda bana jin wannan yaren?" Murmushi ya tare da cewa, "Ba ni takardar da kika ɗauko mini." Ya yi magana domin kauda maganar kaka. Daga filo ta yi ta ɗauko takardar nan ta miƙa masa, inda ya murmushi ya yi mata wani irin kallo wadda ya sa ta saurin kwanciya a jikin shi. Taɓe baki ya inda ya jinjina kansa daidai lokacin da ya buɗe takardar ya ce, "Tashi ki karanta mu je." Ta bayansa ta miƙa hannu ta amshi takardar. Bayan ta ansa ne ta gyara kwanciya a saman jikin Haidar. Tana ƙara bajewa sai ka ce shi ne gadonta. Shi kuma kallonta ya yi tare da riƙe haɓarsa yana mamakin Samha da ta saki jiki da shi. Samha ta ce, "Kana ji da ko?" "Ina jin ki." Yayi magana a taƙaice, ta yi murmushi tare da fara karantawa. "Zan yi tafiya, na so na tafi da ke amma kaka ta ce a'a. Na ji babu daɗi a raina saboda bana so na yi nesa da ke, kuma ki yi haƙuri da na taka miki hannunki, na tafi sai na dawo." Murmushi ta yi bayan ta gama karantawa. Har yanzu kallon ta Haidar yake bai yi magana ba. Murmushi ta yi tare da cewa, "Na yi haƙuri ai." Ta ƙarisa maganan ta haɗe da buɗe idonta ta ɗaga wa Haidar gira ɗaya kamar yadda shi ma yake ɗaga mata. Murmushi ya yi ba tare da ya sai mata komai ba. Ɗan ƙara ɗago ta yi inda ya ɗora ta saman ƙirjinsa sannan ya ce, "A karatunmu ina muka tsaya da zan yi tafiya?" Murmushi ta yi bata ce masa komai ba. Ya ce, "To ai ni na sani ne, bara dai in fara daga inda na dasa aya kawai don abin zai fi. Amma ya za a yi? To Haidar, a yi karatu lafiya, ni dai bara in koma can falo domin in je wurin kaka ko Zulai." Kaka ko ganin Haidar ya basar da ita ne yasa ta haƙura ta ajiye komai nata. Ta fita domin taya Zulai aikace aikace. Haidar da Samha darasin su na yau mai matuƙar girma suka yi, domin Haidar malami ne wadda ya titin nata sosai. Ta gane karatun ba kaɗan ba, sai dai akwai bambanci tsakanin karatun makaranta da na makarantar Haidar. Bayan Samha ta gama ilmantuwa ne, Haidar kuma ya tafi period ɗin hutu, wadda ya sa Samha ta sauka ta nufi toilet domin wanka. Bayan ta gama abin da take ne ta fito, Haidar ya tashi ya nufi toilet ɗin shi ma, inda ta ɗan murza turare tare da ɗan shafa fauda. Bayan ta gama ne ta je inda kayanta suke, doguwar riga ta saka. Bayan ta gama tana ƙoƙarin fita ne Haidar ya fito. "Zo, zo, zo." Ba tare da ta yi magana ba ta juyo inda ya ce, "Zan yi tafiya." Idanuwa ta zaro tare da matsowa jikin shi da sauri inda yake tsaye yana goge jikinsa. Cike da damuwa ta ce, "Ina zaka je kuwa?" Ya ce, "Zan je Mexico." Cikin kuka ta ce, "Haba Haidar, daga dawowanka jiya jiya kuma za ka yi tafiya?" Ta ƙarisa magana tana mai shigewa jikinsa tare da ƙara sake masa kuka. Cike da damuwa Haidar ya ɗago ta daga jikinsa ya riƙe kafaɗunta hannu bibbiyu, ita kuma ta kalle shawa yana zuba daga gurbin idanuwanta. Haidar ya ce, "Ki haƙuri duka duka Sati 3 zan yi, kuma insha Allahu ba zan wuce haka ba. Cikin kuka ta ce, haba dan Allah, wannan ɗaukar alhaki ne. Tabe bakin sa yi tare da cewa, menene wani abin ɗaukar alhaki a nan kuma? Gajeren tsaki ta yi tare da ce cire jikinta daga riƙon da Haidar ya yi mata, ya bar ɗakin. Oyo Allah, ta bar ɗakin cikin fushi. Murmushi ya yi bayan fitarta, ya ci gaba da shirinsa. Ita kuwa kuka take inda ta tafi gurin kaka ba ta ɗaki, ya sa ta yo ƙasa da sauri, tana zuwa inda take ta faɗa jikinta tana kuka. Kaka ne ta tambaye ta abin da sama ya sa ta kuka, amma bata amsa ba, ta ci gaba da kukanta. Ganin Haidar ya fito ne kaka ta tambayi Haidar menene Samha, me ya same ta take kuka? Wai dan zai yi tafiya ne take kuka, kuma sati 3 zai iya dawo. Nan fa kaka kamar jira take ta fara masifa da faɗa tare da cewa, dama saboda wannan yawan yawon ne yasa aka kashe iyayenka kai ɗin ma. Kullum suna nan a sama a cikin jirgi kamar wasu tsuntsaye, yau ba sa nan, gobe ba sa nan, jibi suna nan, gobe suna ina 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 ina. Venezuela, Mexico, Denmark, California, USA, Switzerland da dai sauran ƙasashe sun kai 30. Haidar ya ce, ki yi haƙuri kaka, duk dai wannan lissafin ba shi ba ne kawai. Cikin faɗa kaka ta ce, na yi lissafin daga Ingila zuwa ina, daga ina zuwa ina, daga USA zuwa ina, daga China zuwa Paris, daga Faransa zuwa ina. Kallon Samha ya yi tare da cewa, to taso mu je. Ɓata fuska ta yi inda tare da kuka take makale kafaɗa tare da narkewa jikin kaka kamar ƙaramin yaro yana ƙiuya. Murmushi ya yi inda ya matso kusa da kaka ya jawo ta da ƙarfi, ta ci gaba da faɗa tare da ci gaba da lissafo sunayen ƙasashe, amma Haidar ko inda take bai sake kallo ba, ya ja ta suka fice daga falo. Har yanzu kuka take. BQ ya nufa da ita, har yanzu kuwa yana riƙe da ita, amma har yanzu Samha tana kuka. Tun da Zulai ta hango Haidar na tahowa ya sa ta fara kuka, domin ta san tata ta zo ƙarshe. Cikin kuka ta kalli Haidar tare da cewa, me za mu yi a nan kuma? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, me kika gani ne tukun, me kika gani ne? A daidai lokacin da Zulai ta fito da gudu daga ɗaki tana kuka, da sauri ta yo kan Haidar tana ƙoƙarin dukawa don kama ƙafafuwansa. Haidar ya zuƙe jikinsa tare da cewa, karɓi, kar ki kuskura ki taɓa mini jiki. Dukawa ta yi ƙasa tana ci gaba da kuka. Ya ce, ciro haƙoran da kika saka a bakinki. Jiki na rawa ta ciro haƙoran da ta sa ta ajiye ƙasa. Kallon Samha Haidar ya yi tare da tambayar ta, kin gane ta? Ta ce, a'a, ban san ta ba. Murmushi ya yi sannan ya ce, yaya aka yi ta zo nan gidan? Ka yi haƙuri don Allah. Haidar ya ce, ni ma kin zo ne domin ki kashe ni kenan? Wannan karon ba aikin kisa na zo yi ba. Aikin me kika zo yi? Haidar ya tambaye ta a taƙaice. Ta ce, Asma'u ce ta turo ni gidan nan. Me zaki mata? Magani ta bani in zuba muku a cikin abinci wadda idan ka ci zaka aure ta. Shigowar kaka ne ya hana Haidar yin magana. Kaka ta fara tambayar menene. Ya ce, wane ne ya kawo yarinyar nan gidan nan? Kaka ta ce, Rabi ce. Wace Rabi? In ji Haidar. Kaka ke tambaya. Ta ce, Rabi da ka sani mana. Waye ya ce miki ni na san Rabi? Kuma waye ce miki ana son mai aiki? Kaka ta ce, ni ce na mata magana. Gyara tsayuwa kawai yayi tare da fara riƙe Samha sosai a jikinsa ya ce, to duk inda na ga wannan fuskar ba zan taɓa mantawa da ita ba har abada, har abadan a duniyar rayuwata, domin ita ce silar saka ni maraici, saka ni a cikin maraici, ita ce ta saka ni a cikin damuwar da har yanzu ban fita daga ciki ba, domin ke ce mutum ta farko a duniya da kika fara sa ni baƙin ciki, ke ce kika fara sa ni kuka da idanuwana a duniya. Ko kin canza komai naki, ba za ki taɓa canza zuciya ba. Wayar sai ciro daga aljihunsa ya daddanna, hoton Zulai ne ya bayyana. Kallon ta Haidar ya ce, kin gani ko? Lokacin da abin ya faru, mahaifina kafin ya rasu ya yi ƙoƙarin ɗaukar hotonki, ya turo mini, kuma ya ce idan har na ganki na tambaye ki laifin me ya miki kika kashe shi, sannan kuma nawa aka biya ki da har kika yi ƙoƙarin tura shi zuwa duniyar mutuwa. Cikin kuka ta ce, babu abin da ya mini. Haidar ya ce, to faɗa mini menene dalilin da ya sa kika kashe min mahaifina? Kaka ta kalli Haidar tare da cewa, menene? Zulai ta ma take kuka, me ta yi maka? Ya miƙe tare da ce mata, shigowar su Shamsu da Alale ne daidai da sauran yaran da suka shigo domin suna jiran fitowarsa don tafiyan da za su yi, amma sun ga har yanzu bai fito ba. Wannan dalili yasa suka shigo domin su ga ko lafiya. Haidar ya ba wa kaka bayani. Kaka kuwa kamar jira take Haidar na rufe baki ta fara dukan Zulai haɗi da tsine mata albarka, ta kashe mata ɗiya. Da ƙyar Haidar ya riƙe ta tare da cewa ta yi haƙuri, amma kaka sai kuka take.
Kuka ne har da majina. Kowa da ke wannan gurin yana kallon ikon Allah, baka jin motsin komai sai kukan kaka. Ita ko Samha wuri ta samu ta zauna domin ta gaji da tsayuwa, kuma gashi ba ita ɗaya ba ce. Haidar ya ce, menene sunanki na gaskiya? Sai da ta goge hawayen da ke idanunta sannan ta fara. Wanda duka duka ne kuma a nan nake cewa alhamdulillah, nan zan dakata a cikin wannan labari. Mu je zuwa kashi na ƙarshe da yardan Allah don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin mu mai taken So Mugun Wasa, kashi na ƙarshe. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu. Me kuke tunani zai faru? Ni ma karan kaina ban san abin da zai faru ba, amma dai na bar abin wakiltacen ku. Gashi dai an kama ta. So don haka a huta lafiya kawai.